مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ملے رحمتوں کی عطا میرے مولا۔ محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
Sai ta zama ita ce manhajin shi. Amma shugabanmu da ya zo, alaihi salatu wassalam, annabi ilimi da ya zo, sai aka ba shi mu'jizar shi babba Alƙur'ani, kuma manhajin shi Alƙur'ani. To haka sanda Musa ya wuce, Annabi Musa ya bar duniya, hannu ya tafi, sanda ta tafi. Mu'jizar shi daga nan da Musa ya kare, mu'jizar ta kare. Annabi Isa nan da ya bar duniya, warkar da makafi da kutare da guragu da rayar da matattu ya wuce, Injila ta wuce. Ma'aiki sai aka ba shi mu'jiza mustamira wacce ba ta karewa, Alƙur'ani. So da haka bayi nan yana nan yana nan ɗin ma haka ne. Lokacin da yake raye Ƙur'ani ne, kuma a yanzu ma Alƙur'ani shi ne babban mu'jizar manzon Allah. Duk ma huri bal qaddu illa adamin harabin a adal a adi ilaiha mulkiyar sanad. Duk yadda mutum yake ji da jin kai, aka kara shi da Qur'ani, da kanshi zai saranda, ya san Alƙur'ani ya fi shi, ya san Alƙur'ani ya fi shi. Dan haka littafi ne mai hikima wanda ba a samu wani littafi wanda in dai da hankali ne aka duba littafin Alƙur'ani ya fi ƙarfin hankalin ɗan adam, daga cikin babban mu'jizar manzon Allah. A lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam yake raye, akwai wanda ya zo ya kalubalanci shugaba cewa wannan littafi naka ka ce larabci, ya ce larabci ne, me yasa ka zo da abin da ba kalmomin larabci ba cikin littafin? Sai ya ce menene wanda ba larabcin ba ciki? Sai ya ce ma'aiki, muna kiran izgili alhazu, Alƙur'ani ka ce mashi istihza. Muna kiran ajib abun mamaki, ka ce ujabu. Muna kiran al'asad zaki, ka ce mashi kaswara. Muna kiran babban abu alkabir, ka ce mashi kumbara. A ina ka samu wannan? Kan ma'aiki ya ba shi amsa, sai ga balarabin ƙauye irin shi ya zo ke ce a adin ya Rasulallahi, ba ni mana, ba ni bana ba. Ya ce wa ma a adika, me zan baka? Sai ce shugaba, a tastahzi'u biya ya ibna kaswarat al-arabi wa anta tarani rajulun kuffara, inna hadha la shay'un ujab. Duk abin da yake musantawan, sai ga wani balaraba irin shi mai lahaja irin tashi yana zance da irin kalmomin da ya musantan, ga kuma ɗan uwan shi yana magana da irin kalmar. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ma huwa barkatu illa adamin haram a adala adi ilaiha mulkiyar sanan. Qur'ani ba ka taba taba shi ba sai ya taba ka. Qur'ani ba haka yake ba. Kai kun baki ne da shi, in ka hau shi ba daidai ba ya fi reza can zai yanka ka, ko ka sani ko ka sani, ko a kabari sai ya bi ka ya yanka. Ba haka Qur'ani yake ba, ba a taba shi a gama lafiya. Ya kamata hukuma, bai kamata su dinga bin shawarar wasu 'yan tsirarin mutane duk akan 'yan shawarwarin 'yan wasu wai ba sa son Alƙur'ani su ba da shawara, sauran jama'an 'yan ƙasan ba su da nasu 'yancin ne da ba za a ba su ba. Wannan ya kai abin mamaki, maganar da Rochas ya yi wancan satin, sanata, tsohon gwamna na Imo wanda a yanzu yake sanata, Rochas Okorocha, ka duba maganganun da yin, ka duba sai kai hawaye. Abin da yake faɗa cewa ba mu yadda da hana almajiranci.
Wa shugaba Inyamuri ya faɗi maganar cikin girmamawa, ya kira sunan cikin girmamawa. Na ce wannan ina tsamman ya sha har a lahira.
Allah saka.
Har a lahira. Don me? Ya yi kishin Alƙur'ani, littafin ma'aiki, kuma ya kira sunan da girmamawa, kuma ya yi salati. Salati bai yi wanda malamai sun kawo. Akwai bawan Allah da ba musulmi ba ne, amma yana tare mu'amala da musulmai. A lokacin Ramadana ya kama, ɗan shi ya zo cikin musulmai abokan shi yana cin abinci. Uban ya gan shi, ya kira shi, ya mara faɗa, ya ce dan me suna girmama wata ka zo cikin su kana cin abinci, muna zaman lafiya da su. Ya yi duka wa yaron, ya hana shi, ya ce kar ka sake irin wannan. Ya bar wannan faɗan ba daɗewa sai ya mutu. Uban ƙudubin zamanin shi ya gan shi a aljanna a kwance. Shi wannan uban ba musulmi ba ne, amma ga shi an gan shi aljanna. Shi kan shi ƙudubin ya san shi, yake ce ya haka, ga yadda ka rayu kuma yau ga ka aljanna ka yi daidai ala sururin marfu'a. Ya ce abin da ya faru lokacin da Ramadan ya kama wata ran, na ce wa ɗana ya zo cikin musulmai na cin abinci, na faɗa har na duka, na ce kar ya sake irin wannan. Muna zaman lafiya da mutane suna girmama wata, ya ba zai girmama watan ba? Wannan ashe magana ta yi daɗi a wajen Allah. Da wannan duk abin da na bar ya rushe shi, ya ce ya yafe min duka saboda na girmama wata. Ranar da aka zo aka fara cin rai sai ga wani balarabe fari, ban taɓa ganin mutum mai kyau irin shi ba. Shugaba alaihi salatu wasallam sai ya ce masu ɗaukar ran su tsaya, kar su tsaye da ɗaukar ran tukun sai da ya lakanta min kalmar shahada. Na yi kalma, sannan ya ce ku ci gaba. Na shigo lahira salin alin, lafiya kalau, ila man ata Allah bi qalbin salim. Ya iso lafiya kalau. To ka duba. To balle Rochas, salati da yayi, yana faɗin salatin nan sai na ji hawaye. Ya ce Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an samu wannan almajir, in ji Inyamuran, tun lokacin da Prophet ya bar Makka ya koma Madina, ake samun mutan da suke tafiya hijira, ana kiransu almuhajirun. In ji shi, sanata ne Inyamuri, ɗan Imo State. Ya ce daga nan aka fara samun almajir tun daga wancan lokaci, abin ya shekara da yawa. Sai ya ce abin mamaki, duk wani babba a arewa muna da tarihi ya yi wannan karatu. Ya ce duk wani babba a arewa muna da tarihi ya yi wannan karatu. Me yasa waɗannan almajiran ba za a taimake su ba? Mu haɗa hannu, in ji shi, mu haɗa hannu mu taimaka musu, in ma gona za a buɗe, a buɗe masu gona su kama karatunsu, suna noma suna cin abinci, amma karatu suke yi. Yake faɗa. Ya kuma ce wannan yaran menene laifinsu? Da ganinsu ba su taso gidajen da akwai wani abu ne a gidansu. Ya ce in an kama su an mai da su garinsu, talaucin bari zai yi. Can in sun koma gidansu baran za su bari. Ya ce to akwai matsala musamman a arewa. Abin da Rochas ya faɗa ke. Ƙarshen jawabin sai ya ce almajiranci addinin musulunci. Wannan shine jawabin shi na ƙarshe. Ka duba wannan. To haka al'amari yake. Wannan ya faɗi gaskiya. Da za ka shiga YouTube, ƙila za ka iya samun abun a yanzu, ko a Facebook ƙila za ka iya samu a yanzu, za ka ji wannan jawabin da na gaya maka, duk za ka gani abin da Rochas Okorocha ya yi. Mu abin da za mu ce mashi, Allah saka mashi da alkhairi. So da haka wannan littafi mu'jiza ne na manzon Allah. Ba a taɓa littafi mai tsari tun littafan Samawi da Allah yake sauke shi kamar Alƙur'ani ma'aiki ba. Littafi ne wadda wala tusamu alal iktisari bi sa'ani, yawaita karanta shi ba kosa da shi. Duk littafin duniya ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, sai ka ji ka kosa da shi, sai ka ji ka kosa da shi. Amma kun da Alƙur'ani, sanda ka fi yawaita karanta shi, lokacin zai ƙara shiga ranka, za ku ƙara zama jini da hanta. Littafi ne mai tsari wadda sanin shi fuskar da Allah ya bayar tsakaninmu da Alƙur'ani, akwai fuska wadda take tsakanin shi da ma'aiki kawai. Fuskar tsakaninmu da Alƙur'ani mu bayi, irin mu'ujiza da Allah ya zuba a cikin littafin ya wuce san ɗan adam. Dukkan mazhaban Annabi Musa, lokacin da Fir'auna ya ce mishi, da Fir'auna ya gayyan masu sihiri a zo a kara da Annabi Musa a yi takara, wanda tijo da aka gayyato shi yana kwance ne da lafiya, matsafi ne cikakke. Sai ya ce wa yayan shi, mutumin na ji an ce sanda ne yake da shi, ku je ku lallaba ku ɗauke sandar, in kun ga sandar ta ɗauku to za ku ci shi, in ta gagara ku dawo, annabi ne. To da suka je suka samu Musa na kwance gindin ice na bacci. Babban ya je lallaba zai ɗau sandan, sandan sai ta tashi ta tsaya cak, ta juya, ta juya, ta juya sandan, ta duke shi a ƙirji, ta koma ta tsaya. Sai wani ya ce, kaga sandan nan ba za ta ɗauku ba, mu mu tattara mu ya namu mu tafi. Kowane annabi na da nashi irin mu'jiza. Nabi Salihu da aka aiko shi na shekara 40, ya zo wajen mutanen shi ya fara wanzu a jikin ka ce, kai, kai ba yaro ne ƙarami, mu a garin nan yaro matashi shine wanda ya auren fara ɗan shekara 100, amma ka ɗan 40 baka daɗe da yaye ba, ka zo ka ce za ka gaya mana kaza kaza kaza. In Allah naka gaske ne, ka koma wajen shekara maka shekara 60, sannan za mu saurare kan ka zama ɗan 100. Ya dawo ya ce, Ubangiji, ga abin da suka ce. Ya ce, to na zuba maka 60 ɗin. Aka zuba mar 60, kan sakan ya zama ɗan shekara 100. Rabbul izzati kuma sai ya dawo ya ce musu sa'atin ita ce, ga na dawo ɗan shekara 100, yanzu na dawo, mai kuke so? Kai to za mu saurare ka, tunda yanzu mun ga alamar ka zama saurayi. Mu'jiza ce irin ta su, kowanne da irin nashi, amma duk da suka ba huɗu ba wani, amma wani irin tsari ke tafiya wadda da Allah ya tsaro littafin da 19 ke tafiya, lissafin cikin shi da 19 da ya ce alaiha tis'ata ashar. Wani babban banasare ya musulunta, ya zo wajen wani Bayahudi. Bayahudi ya ce, littafin nan da ka musulunta, wannan Alƙur'anin, me ka fahimta a cikin na 19? Sai ce man, na fahimci akwai mala'ikun wuta 19. Ya ce ba shi nake nufi. Ya ce na fahimci akwai harfan bismillah 19. Ya ce ba shi nake nufi ba. Ya ce baka san littafin ba, in ji Bayahuda. Ya fara lissafa man 19n Ƙur'ani da kanshi. Ya ce kaga wannan littafin ba na mutum ba ne, ɗan adam ya fi ƙarfin ɗan adam ya yi wannan. Sai wannan zan gaya muku, wannan littafin ba na Muhammad ba ne. Ce he ba za ci a shi yanzu ka ƙara mun ƙarfi. Ya yi dan ya yashe jijiyar shi ya jefa shi, a shekara mun ƙarfi ya yi. Littafin, ka duba yadda aka yi littafin. Sura da ta fara sauka ita ce fa iqra bismi rabbika allazi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyin da suka fara sauka. Amma da Alqur'ani Allah ya tashi tarawa, yasa sahabban da za su tara littafin, abin da ya kaddara musu su kai ikra ina Bakara, ta bar yankin ka Bakara gaba ɗaya ba a nan ake son ta ba, ta dawo yankin Nasi, a Nasin ma a izin ƙarshe, a izin ƙarshen ma a nusun ƙarshe, a can ake son ta. Me yasa? Littafin na sauka, iqra bismi rabbika allazi khalaq. Wannan ayoyin guda biyar ka duba kalma, in ka san abin da ake cewa kalma, in ka lissafa za ka kalma 19 ne. Kalma 19. Kuma daga kan ikira zuwa Nasi surori 19 za ka samu. Saboda komai 19 ne. In ka ɗauko daga Fatihatul Kitabi ka lissafa 19.
19 sau biyar zai baka kan Iqra. 19, 19 sau biyar daidai da sunayen da Allah ya amfani da su a cikin Alƙur'ani daga farkon Fatiha: Allahu Rabbu Rahmanu Rahim Malik. So da haka idan ka lissafo, idan da za ka ɗauka ita Bismillahir Rahmanir Rahim tana da harufa guda 19. Idan ka ɗauki 19 ka ce za ka buga 19 sau shida, zai baka 114 ne adadin surorin Alƙur'ani. 114 adadin surorin Alƙur'ani. Kuma ba mamaki, kowace sura Allah yakan ajiye mata bismillah sai Tauba. Tauba ce kadai ya ɗauke mata ba bismillah saboda faɗan da ya da munafukai a ciki. Dan a cikin suran ya ambaci kafirci sau 25, 12 wa kafiran da ba su sallah, 13 wa wanda suke sallah biyar a kullum. Su ya kira su kafirai tsantsa. To Tauba ce kawai ba bismillah. Abun mamaki, daga kan Tauba sai za in ka lissafa sura 19 sai ka samu bismillah a can gaba. Sura 19 za ka yi sai ka zo Namli. Kana zuwa Namli sai ka innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kuma mamaki, ita ce aya ta 30 daidai a cikin suratul Namli. Aya ta 30 ce daidai. Idan ka ɗauko ita kuma a lissafin surorin Alƙur'ani, ita ce sura ta 27. Da za ka ɗauko lissafin surar guda 27 ka haɗa da lissafin ayoyin da cikin suran zuwa kan bismillah guda 30, in ka haɗa 57, 19 ne su. Sallallahu alaihi wasallam. Waye sai da ma'aiki ga malaka bashi kawai. Wallahi da mala'ikan da zai ja sai an shafe shi. Mutum ya bar ganin taɓa Ƙur'ani wasa ne bala'i. Amma mu sani, rigar da ta lalace ta yage, in tana da sauran amfani, ita ake kai wata da ya ɗinki. In tsumma ce za ka yi tela. Duk wanda ya taɓa Ƙur'ani ka ji shi shiru, bai da amfani a wajen Allah, lalatacce ne na ƙarshe. Da ana nufin gyara shi, za a taɓa shi ne mai gani. In ka ji shiru, wallahi fushin Allah ne ya yawa a kan shi. Yan uwa, kar ka rana addu'a ku ce shiru, ba haka ba. Allah ya fi miki shiru. To kaga irin yanayin Qur'ani manzon Allah, 19 so uku sai ya baka 57 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mamaki, ita Ikra ɗin nan idan ka da cikin da za ka lissafa harufan da ke ciki, ɗaya, biyu, uku, za ta baka, za ka samu harafi guda 285. 285 za ka samu, 19, 19, 19 sau 15, daidai da abin da Allah ya zuba a su a ayoyin Bakara 285. Ayoyin shine kowace aya kamar ita Ikra ce ta haifi Bakara. Ita ce ta fara sauka, take da ayoyi, take da harufa guda 285. Bakara ta samu ayoyi ita kuma guda 285, 19 19 ne su 15. Sannan da za ka shiga Yasi, zai ga sura ta fara da ya da si. Da za ka shiga sura, wani babban mu'jizar manzon Allah, da za ka lissafa sai ka samu a cikin surar Yasin akwai sinu, akwai sin guda 237, akwai ya guda 48. In ka hada 285, 15 15 sau goma sha, a 19 19 sau 15. Kaga Alƙur'anin manzon Allah. Sannan idan ka duba Wahidu, sunan Allah ne Wahidu, da za ka zuba a kan alƙalman hisabi, wawun zai baka shida, wa ya ja alifun zai baka ɗaya, in ka haɗa bakwai, ha ƙarami za ta baka takwas, In ka haɗa da bakwai, 15. Dal zai baka huɗu. In ka haɗa da 15, 19. Wahidu, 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 sunan Allah wahidu, adadin shi 19 ne. Idan ka zo cikin Alkur'ani, Allah ya faɗi wahidu so 361. So 361, 19, 19 so 19.
Saka.
19 so 19, 361. Ayoyin da suka ƙare da ismul jalalati, Allahu, Allahu, suka ƙare ƙarshen ayar da ismul jalala, an samu ayoyi 2166. Ya zamo lissafin 19 ne so 114 adadin ayoyi, adadin surorin Qur'ani. 19, 19 so 114. Adadin surorin Alƙur'ani. Manzon Allah ba abin taɓawa ba ne. Rashin sanin littafin ake son a bar hawan ƙawa. Sannan idan da za ku shiga Ƙaf, surar Ƙaf, ya fara da sunan shi wani babba, wal Qur'anil Majidi. Sunan Allah shine Al-Majidu. Idan ka ɗauki Majidu ka zuba a kan hisabi, ka cire ba araba, ka ɗau asalin suna, ka ɗora, ka ɗauki mimun, zai baka 40. Wannan jinsa ɗin zai baka uku, 43. Ga ya da aka ja ta majidu, wannan ya ɗin 10 ce, zai baka 53. Ga dalu huɗu ce, zai baka 57. Abun mamaki, mu'jizar manzan Allah, idan ka shiga sura sai ka ga tsakanin ƙafo da ƙan mai ruwa akwai guda 57, 19, 19 su uku. Manzan Allah. Wane ɗan adam? Alƙur'ani, wane ɗan adam? Wane ɗan adam? So da haka ana ce masu karatun Alƙur'ani jahilai, wani ma haka yake faɗa wajen kunne na, ba abin da suka sani ne. Wai ba wai Qur'ani ne a san shi ba abin da aka sani. Masanin Qur'ani shine jahili. To ba wai da ta Qur'ani ba, billahi azim, wanda ya haddace Fatiha, duk farfesan duniya ba su kai shi ba. A tara duk wani farfesa waje ɗaya, wanda ya haddace Fatiha ya fi su. Fatihar annabi, annabi ya zo da abu, karanta shi ya zama jahilci. Duk abin da ma'aiki ya faɗa, ba abin da za ka bi mutum don ka karanta na wani, ko na malamai ne ka karanta, bai kai na ma'aiki. Barantana ma ba haka ba. So da haka, kaga Alƙur'anin manzon Allah. Sura ƙarshe wacce ta sauka, sura ba aya. Sura ta ce, "Idza ja'a nasrullahi wal fath." Wannan sura saukarta tana da kalma guda 19. Abun mamaki. Kalmominta 19. Sannan ayar farko da za ka ɗauka, ka lissafa haruffan da ke cikin ayar farko, za ta baka 19. Haruffa 19 ne. Don haka, shugaba alaihi salatu wassalamu da Allah da ya gaya mana alaiha tis'ata ashar ɗin ba wai ƙaramin tafiya ba ne. Alƙur'ani shi yasa malamai masu kirari wa ma'aiki suke ce manzon Allah mai 19. Shi ne kawai mai 19 hakan ne, kuma littafi ne wanda yake da nazari, in yi magana ya aje sai da zurfin hankali za a yi. Misali, da kanshi yake gaya mana, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara Wajen sabon Allah tana daga cikin gaba guda bakwai wacce ake saba ma Allah da ita. Amma Allah madaukakin sarki bai magana kafa ba a wajen. Abin mamaki, duk irin haɗarin harshe, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk irin haɗarin harshe, Allah bai magana harshen ba nan wajen. Duk irin haɗarin zuciya wadda Allah ya mata rantsuwa sau 11 a cikin Alƙur'ani saboda haɗarinta, ita ma aka ajiye ta. Sai ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Sai ce inna sam'a, sai kawo ji, wal basara, sai kawo gani. Su kaɗai ne aka bar biyar da kake saba wa Allah da su. Wannan irin zurfin balaga na Alƙur'ani. So daga menene wannan? Ƙur'ani yana nuna mana kuma kafin nan sai ga duk inda zai gabatar ko a sifofin Allah ko a sifofin wani, in ya haɗa biyun da sam'u da basaru, sam'u yake fara kawo kafin basaru. Kabi duk Ƙur'ani ne, sami'un basirun, duk sam'u ce kafin basaru, sam'u ce kafin basaru. Dole sai an fara gabatar da sam'u, sami'u ko sa duka kafin basaru. Menene Ƙur'ani ke nuna mana? Wannan littafi na manzon Allah yana mana ji da gani abu ne guda biyu wanda aikin kunne in an kasa 10, ido baya aikin shi ɗaya. In an kasa aikin kunne 10, to da wahala ido zai yi ɗaya. Kai ba ma zai yi ba. Shi yasa Allah ya fara gabatar da kunnen, saboda kunne ya fi ido muhimmanci, saboda kunne ya fi ido aiki. Misali, kunne faɗin aiki shi na da faɗi. Kunne shi ya jiyo maka fa akwai Allah, ido ya gani? Kunne shi ya jiyo maka akwai ma'aiki, ido ya gani? Sai na wilaya wanda suka kai sun kai, Allah ba mu albarkacin su, su suna gani. Amma dai idon kowa da kowa na gama gari ba a gani ba, amma jin kan an ji. Ido shi ya jiyo maka akwai mala'iku har da shugaban su Jibrilu, ka taba gani? Ido bai gani ba, bai fara ba. Kunne shi ne ya jiyo maka akwai wuta, akwai aljanna, har yau ido bai gani ba. Ido shi ya jiyo maka akwai wani babban mala'ika ke karɓar rai, ai kunne, ido bai gani ba. Kunne shi ya jiyo akwai lauhu, akwai kalamu, akwai arshu, akwai Sidratul Muntaha. Duk wannan aikin kunne ne, saboda faɗin aikin kunne. Shi yasa Allah ya fara gabatar da shi ne babba a kan ido. Ka duba Alƙur'ani, kaga har yau kunne a ido bai yi wannan aikin ba. Har yau kunne ya jiyo akwai aljanu, har yau ido bai gani ba. Kunne shi ya jiyo maka akwai tatar sara, ido bai gani ba. Kai ƙarshen magana, kunne shi ya jiyo maka kana da kaka, ƙila baka taɓa ganin shi ba. Har kakanka na biyu, na uku, na huɗu, duk kunne ya ɗauko wannan aiki, amma har yau idan ka bai wannan aikin ba. Waye babba? Ƙur'ani shi nuna wannan ba. Mai karanta wannan ya fi ƙarfin a ce majaki. Hasha wa kalla, albarka. Hasha wa kalla. Iya wanda ya haddace Fatiha, na faɗa, ya fi duk farfesan duniya. Saboda haka sannan sai ido. Shi kuma ido aikin shi ya fi na zuciya. Da yawa zuciya za ta yi idrakin abu ma ba taɓa ganin shi ba. To sai Allah ce a kan maganar ilimi yake yi, sai ce wato inna sama wal basara wal fu'ada. Idon nan, ai kunnan nan, dukkan ɗan adam yana samun ilimi ne ta ya ji ko ya karanta. Ko ka ji ko ka karanta, hanyar biyu kenan bai riƙe ilimin zuciya. Sai ya fara magana ta inda hanyar ilimin ke shiga, abinda ba ka san shi ba za a tambaye su, shin kunnen shi ya ji ko idan da ya gano? Kaga yanayin jirasi na irin yanayin wato rikitarwa na Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani akwai zamanin Abdullahi dan Abbas, wani ɗan Yahudawa a Madina bai da lafiya. An yi magani, an yi magani, ya kasa warkewa. Sai aka ce ya ba iyayen suka ce yanzu wannan magani, wannan yaron a je wajen malaman musulunci, wataƙila suna da magani.
Kamar Abdullahi dan Abbas, sai ka ce mishi ga wannan yaron da Yahudawa bai da lafiya, an kasa mar magani ya warke, ya yi magani ya kasa warke. Sai ya ce a je a samu kashin kare. Aka tara kashin kare da yawa, ya ce a dama kamar yadda ake dama fura. Aka dama mar sosai, ya ce a bashi ya dannaga. Aka ba wa ɗan Yahudawa nan, ya ɗebi kashin karen nan ɗaf, ya ƙoshi tam, ya warke. Aka ce Abdullahi dan Abbas, a ina ka samu wannan? Ce Alƙur'ani shi ya ba da wannan magani. A ina? Ya ce alkhabisatu khabis. Tunda shi mai hune ne, maganin shi kashin kare. Ashe wanda ya ce ba zai sha rubutu ba, a ɗayyibatu da ɗayyibuna ne ɗayyibati. Saboda haka rubutu ɗayyibu ne, he ɗayyibu ke sha, khabisu bai isa ya sha ba. In kai khabisu ne, rubutu ya fi ƙarfinka, ka bari sai ɗayyibuna, mu ne ɗayyibu, mu za mu sha ƙur'ani ɗayyibu, ayoyin Allah ɗayyibu, mu ma ɗayyibu. Ka gani? Saboda haka sai nan na ga sai ko shi ke he warke. Ka gani? Alƙur'ani kenan. Sai na Ali da kanshi ya ce a Madinan nan da raƙumi na zai ɓace, in ji sai na Ali, ya ce ba zan tambayi kowa ba, ƙur'ani zan buɗe ga inda yake. Ɗaliba Alƙur'ani, ya ce zan buɗe kuma zan ga inda raƙumin yake. Kaga abin ma ashe ga wani abu akan matar sarki ce. Kaji ba ƙur'ani sai na Ali ba shine ba a hannun mu, amma mu muke kai cigiya saboda mu kai ba. Sannan Shehu Abdullahi Gwandu na ƙasar nan, abin da ya tumbatsa sanin Alƙur'ani, ya ce da za a shafe Alƙur'ani kaf duk duniya ba wanda ya san ko aya ɗaya, a share hadisan ma'aiki kaf duk duniya bayi cikin ƙirjin kowa, babu littafi ko ɗaya na hadisi, ya ce in za a bar wal asari, zan yaso Alƙur'ani a ciki, zan yaso duk hadisan manzon Allah a ciki. Ayoyi uku ne, wal asr innal insana lafi khusr. Yace in za a bata duk sai na yaso Alƙur'ani kaf, kuma duk hadisan ma'aiki na gano duk Allah ya kunshe su a ciki. Wannan littafi, wannan littafi. Sannan Shekani muridin Shehu Ibrahim, ce yayi da za a shafi Qur'ani, in za a bar ƙala rajulani, iya wannan kalmar biyun nan, ƙala rajulani, wannan kalmar biyu, ya ce sai na yaso Alƙur'ani a ciki, na gano an dunkule Qur'ani kaf a cikin ƙala rajulani kaf. Ɗan shi da ya tumbatsa shi kuma ce yayi in za a bar ƙala rajulun, sai in za a samu ƙala rajulun, ya ce duk zan dawo da Alƙur'ani kaf gaba ɗaya, duk hadisan maki zan dawo da shi. Alƙur'ani kenan, ma faɗin na fil kitabi min shay. Shehu Ibn Sirin yana zaune wata ran, mutum biyu daban-daban suka zo mata fata, saboda a zamanin shi a Madina ba wanda kai sanin fasara mafarki. Wani ya ce, a kan makallahu, jiya mafarki na yi ina ta ƙwalla kiran sallah. Sai ce ina maka albishir, za ka tafi aikin haji banan nan, za ka yi aikin haji. Wani bakon na wajen shi ma mafarkin shi ya kawo shi, ya ce akar makallahu, ni ma jiya haka ne mafarki ta ƙwalla kiran sallah. Ya kalle shi ya ce bana za ka yi sata, za a yanke hannunka. Almajirai suna suka ce akar makallahu, wata wannan iri ɗaya ne, duk abu ɗaya suka gani, sun ce sun yi mafarkin kiran sallah, amma amsan kuma sun zamo daban-daban. Shi ya ka samu wannan? Zai ce Alƙur'ani, ƙur'anin annabi. Ya ce ai Allah da kanshi ya ce Azana mu'azzinu ayyatuhal iru innakum lasariqun. Kaga azana mu'azzinu, mai kira ya ce da wannan da ayan ce wannan na ga zai yi sata za a yanke mashi. Wannan kuma wa azzin bin nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli lamir yatina min kulli fajjin amik. To kaga irin yanayin Alƙur'anin Annabi da da yanzu, Ƙur'ani ba yanda za a yi juyin zamani Ƙur'ani ya zama gidadanci. Duk abin da zai zo, Ƙur'ani tuni ya wuce wajen. In yanzu da kuka idrakin abun, ku dawo ba ku gane tuntun Alƙur'ani ya yi magana. Akwai wani farfesu ɗan ƙasar Tehran, dalilin musulunta shi, musulunta yi, dalilin musulunta shi haɗuwa ya da wasu matasan Alƙur'ani, wasu matasan musulmai. Sun san shi farfesu ne, amma abin da ya fi ƙwarewa a kan ilimin fata. Sai suke tambaya shi, suke tattauna da shi, kace wai a ilimin ka me baka mamaki? Yace shi ilimin fata ya ƙware a kai. Sai suka mashi, a karanta mashi ayan nan da take magana na kafirai, wanda Allah ce ya shiga da su cikin wasu da su bihu nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azaba. Sai aka fassara mishi, suka mar bayani fakki yadda aya take. Shi abin da ya bai mamaki a cikin karatun wannan lamun illati da aka kawo, dalilin abin da ya bashi mamaki kenan. Allah ya ce wanda suka kafirta za mu dankara su a wuta, mu narka su, mu babbaka su, duk sanda fata su ta zagwanye za mu canza musu wata fata. Don me za a canza? Liyazuqul azab, liyazuqul azab. Sai yake mamaki, sai ya ce musu littafin nan shekarar shi nawa? Aka ce a lokacin da shekara 1420 daidai ne sun da suke wannan tattaunawa. Yau a shekara 21 ke. Sai ya ce masu to wannan littafi ya nuna sirrin zafin wuta a jikin fata yake. Baddalnahum juludan gairaha liyazuqul azaba. Ashe ba kwa gani ko da abu ya same ka a baki mai zafi sai dai ƙona fatar bakin banda haƙorin ƙashi, Allah bai kaddara shi na jin zafi ba. Sai ce a baya shekara 200 baya da suka wuce, duk duniya ba wanda ya discovery ɗin ilimi da aka gano zafin wuta a jikin fata yake, amma ga wannan littafin shekara 1420 ya yi maganan wajen an wuce. Aka ce me kace? Ce ashhadu an la ilaha illallah. Alƙur'ani duk abin da kake ji da ilimin kan ka shigo ce ya zan ba gida ce ba abin da wai sai ce masanin Qur'ani ya fi wai sa ai ba ai dan da uwa ta tsuguna ta haife shi ba wannan magana ba sai mun ba shi amsa. Sannan wannan matasan sun tafi America, sun je ma'aikatan NASA masu binciken sararin samaniya wanda suke jefa kumbo Apollo. Sun zauna da shi, suka zo suka ce shugaban ma'aikatan suke so za zauna da shi. Ya ce su waye? Aka ce musulmai. Ya ce gidadawa. Ya ce zama da su ba lokaci ne, ba ga gidajen mutum kamar musulmi, ba zai zauna da su ba. Su kuma suka nace kullum sai sun je. Man daqqal baba, ay wa man daqqal baba fa in walaja walija walija. Suka nace gobe su koma, jibi su koma, ya ƙi ganin su kai abin da yawa ce, me ya dame su ne su zo mu zauna ina su zo ya yarda. Sai suke ce mishi, tambayar da muke, a bincike da kake na sararin samaniya, duk a sama me ya fi ba ku mamaki? Sai ya ce mishi, ya ce masu ai duk binciken da muke ba abin da ya gajiyar da mu kamar ganin hoton sama. In mun harba kumbo Apollo ya tafi, ya je ya ɗauko hoto muka dawo.
Shi Alƙur'ani ya ba mu amsa. Sai ya karanta mashi tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawutin farji al-basara hal tara min futur thumma irji al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Yace ai da za ku harba so biliyan 1000 ba abin da za ku gani banda Qur'ani ba a gani. Sai na aka samu shi Qur'ani. Yace tabbas wannan shine gaskiyar magana. Yace me gaci? Yace ya gudu ba zai iya faɗan magana. Ga gidadawan shi ne zan ba gidaje ga wutacce a gabansu. To haka Alƙur'anin manzon Allah yake. Zaka yan uwa ko ba Qur'ani haɗari. Ba wani zamani da zai zo. Saboda haka ma wato saboda haka har abada idan mutum ya fito ce da shi zai ja, to zai sha mamakin Alƙur'ani. Kuma zan je maimaita, Ƙur'ani bai da haƙuri. Bai da haƙuri, ba ka taɓa shi, shi bai san ma shi jalala ne shi. Bai san jamala ba, gaba ɗaya jalala ne Ƙur'ani da shi. Jalala ne da shi. To kaga irin yanda yin Alƙur'anin manzon Allah yake. Kuma wani mu'jiza shi. Da za ka samu mutum wani ya karatun Alƙur'ani, malamin shi na mahudar rana, wannan malamin shi na mafaɗar rana, suka gama karatun ba wanda ya san kowa tsakanin suka zo suka zauna za su yi tukuri, sai ka iri ɗaya suke yau. Iri ɗaya ba saɓani. Don me? Mu'jizan wannan babban littafi. Mu'jiza ne na Alƙur'ani, Alƙur'anin manzon Allah. Don haka duk wani magani Ƙur'ani ya kawo shi, duk wani kalan ilimi Ƙur'ani ya kawo shi, duk wani kalan abin da duk ake ji ɗan adam zai iya yin wani abu a kai, Ƙur'ani tuni ya yi magana da wajen ya wuce. Akwai wani mutum babban mai ilimi ne, ya kai farfesu, amma shi an ce inda ya bincike karatun shi a iya ilimin ɗan tayi ne, ɗan ciki. Shi ma da musulmai suka zauna da shi suka ɗauko mar ayar da take magana kan ciki, ranar ya musulunta. Allah ke gaya suke karanta mashi aya da Allah ke kira mu da kuntum fi raibin min al-ba'as fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min mudghatin summa min alaqatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum summa nukhrijukum tifla. Aka fassara mar aya da kanshi yayi mamaki. Da aka fassara mar aya, aka fassara mar aya, sai ya ce wai shin wannan aya da Allah ya ce wato mulgatin muhallaqatin wa ghairi muhallaqa, shi abin da ya rikita shi kenan wannan wajen. Suka ce mar wannan tsokan ga yadda fassarar yake, sai yake ƙara masu adabu bayanin akan abin da suka faɗa. Shi ma sai kwance masu wani irin ilimin da shi ya gano a shi. Ya ce wannan tsokar muhallaqatin wa ghairi muhallaqa, ya ce tsindindin take haka kaman hanta, amma rabin ta nan sukun take, rabin kuma kamar an caccaka shi da allura, kamar irin an tauna cingam haka wajen yayi. Amma duk ƙarfin ido, ya ce microscope da ake aiki da shi shekara 80 baya ba a san wannan ba, sai da yanzu ne abin da yake kumbura abin sau 300 girman shi. Shekara 30 baya aka yi microscope wanda yake kumbura abin sau 30, ai sau 300, da sau 30 ne, amma yanzu yana kumbura sau 300. Yanzu ne aka gano akwai wannan ɗan canki cankin. Ya ce shekarar littafin nawa? Aka ce shekara 1400 har da goma sha. Ce kuma tuntuni aka yi wannan maganar. Ya ce mai wannan littafin annabi ne bai da jawabi sai dai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga alqur'anin manzon Allah. Imam Malik yana mafarki, yana ganin mala'ikan ɗaukar rai suna hira. Ranar Imam Malik sai ya ga mala'ikan ɗaukar rai suna hira da shi, sai ya ce mishi, Azra'ila, yanzu sauran watanni na nawa ko shekaru na nawa a duniya? Maliku bai tambaye shi, sai ya ga Maliku da yatsun shi biyar ya mashi haka, sai ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Wani ya tsaya abin da na gaya maka." Ce, "Tsaya, me kake nufi da wannan biyar ɗin?" Ya ce, "Abin da na gaya ma, na tafi." Maliku hankalin shi ya tashi, subhanallah. Da safe ya zo wajen ɗan Ibn Sirin, malamin shi. Shakka maka Allah, ina ganin mala'ikan ɗaukar rai. Mun sha haɗuwa da shi a mafarki, ruhi na haɗuwa da shi. Muna hira. Amma ran nan jiya na gan shi, sai nake ma tambaya, shin sauran kwanaki na nawa ko shekaru na nawa? Sai mun haka yatsu guda biyar. Na ce, tsaya, shekara 5 ne ko wata 5 ko kwana 5 ko sati 5 ne yake nufi? Ya mun bayani, ya ƙi, ya tafi. Aka maka Allah, me yake nufi? Sai Ibn Sirin ya ce mishi, kwantar da hankalinka, ba yana nufin shekara 5 ba ne, ba kuma yana nufin wata 5 ba ne, ba kwana 5 ba, ba awa 5 ba, ko ɗaya ba ma. Yana nuna maka shi ma bai sani ba ne. Shi ya maka haka da biyar, shi ma bai sani ba. Da Ƙur'ani, Alƙur'anin annabin da shi aka yi. Ya gama Mafatihul gaibi, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghais. Shi kadai ne ya san lokacin sa'a, wa yunzilu al-ghaisa. Shi kadai ne ya san ruwan sama ɗigo nawa zai sauka. Kuma a ɗigon nan kowane mutum ga nashi, kowane mutum ga nashi, kowace itaciya ga tata, kowane tsiro ga nashi, kowane ƙwaro ga nashi, na wani ba zai gangara shi wani ya sha ba. Yunzilu al-ghaisa. Ya'lamu ma fil arhami, shi ya san ɗan da ke ciki. In an yi sikanin, ka ce bai karya ayan ba, har yanzu ayan tana nan daram. Dan ai sikanin a ce maka ai ɗa namiji ne, tambayi mai sikanin ɗin, yaron dogo ne ko gajere ne? Tambaye shi, tambayi mai sikanin, yaron nan mawadaci ne, wani aiki zai yi, talaka ne, mata nawa zai haifa, ‘ya'ya nawa zai haifa, ya sunan matan shi, ya sunan ‘ya'yan shi, ya wani gari zai zauna, shekara nawa zai yi, tufafi nawa, wani iri ne halin shi. Wani sikanin? Har yanzu aya tana nan, ƙaryan sikanin tana nan daram, ba wanda ya sani sai Allah. Wannan mafatihul gaibi guda biyar shi ne Maliku shi abin da yake nuna mar ba wanda ya sani sai Allah. Sai ka kwantar da hankali. Kaga da saka yan uwa, sai dai mu gode Allah. Wannan Alƙur'ani ya wuce sanin ɗan adam. Alƙur'anin annabin mu ne. Akramaka Allah. To, an ce sikanin ɗin ma ya saba, kaga Allah yana nuna masa wani sukan faɗa abin ma a samu sabanin ma balle kenan. Amma ga Qur'ani ya ba magana. Alhamdulillah. Allah kawo mu da lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ملے رحمتوں کی عطا میرے مولا۔
محمد سيد.